Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Tunda har mahaifinta yana da rai, ki ɗauke ta ki kai ta. In dai har shi ya haife ta, ba sa buƙatar wani DNA test a tsakaninsu, suna ganin junansu za su gane. For the first time tun bayan maganarta da Kamal. Aisha ta yi murmushi, tana tunanin irin yanda Kamal zai yi in ya haɗu da Humaira a matsayin 'yarsa. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa a kan maganar. Mami tana ba wa Aisha labarin abubuwan da suka yi ta faruwa da ba ta nan. Ta ce Momi ta yi fushi sosai, daga ni har daddyn su Abdallah, saboda tana ganin kamar mu muke goya wa Al'amin baya a maganar nan. Ban san wace magana ce Al'amin ya yi da Hafsat a kan Kausar ba. Kawai Hafsat ta tubure lallai sai an fasa haɗa Al'amin da Kausar. Wai kar a ɓata zumunci. A ƙarshe ma ta ɗauke Kausar ɗin ta tafi da ita gurinta, wai a can za ta ƙarasa karatu. Don haka gaba ɗaya Momi ta juyo kaina tana ganin kamar da haɗin bakina. Ni kuma Allah ya gani ina son Humaira har raina, amma zan so a ce Al'amin bai same ta ba, saboda ina son ya koyi darasin cewa ba komai kake samu ba a rayuwa. Aisha ta ce, wasu ‘ya'yan haka suke, haka ake haihuwarsu, suna da sa'a a rayuwarsu, suna samun duk abin da suke so a rayuwa. Wannan ma wata jarabawar ce. Mami ta yi ajiyar zuciya ta ce, to Allah dai ya zaɓa musu mafi alkhairi baki ɗaya. Ni ina son Humaira har raina. Kin ga in aka yi mun yi tuwo na mai na kenan, za a sha shagali. Aisha ta yi dariya ta ce, wa ya ga Humaira amarya? A lokacin Humaira ta zame daga gurin twins, ta sauko daga bene da niyyar zuwa ɗakin twins ɗin ta kwanta ta huta. Jin an ambaci sunanta ya saka ta tsaya ba tare da ta ƙaraso ba. Mami ta yi dariya ta ce, za a sha drama kam, amma tana da fahimta ai. Daga an zaunar da ita an mata lecture shi kenan, kuma ai kin ga ko za a yi ɗin ba yanzun za a yi ba. At least sai an bar ta ta gama secondary school ɗinta. Ai shi ma kanshi Muhammad ɗin ba wai isa aure ya yi ba, tsabar tsaurin ido ne. Har shekarun nasa nawa suke? Nan take murmushi ya ɓace a fuskar Aisha. Tana tunanin wannan lamarin. Idan dai har Humaira ita ce, to shekararta 16 da wata 4. In kuma ba ita ba ce ba, shekararta 18 da rabi. A hankali ta ce, she is 18. Kiran Al'amin ya shigo wayar Mami, Mami ta miƙe tana duba wayarta ta ce, a shari'a ta isa aure, ni zan wuce Aisha. Duk yanda ake ciki ma yi magana. Daga haka ta fita waje, inda Al'amin yake jiranta a mota. Aisha tana dawowa daga rakiyar Mami ta ga Humaira a tsaye a gaban stairs, idanunta a buɗe kamar za su faɗo ƙasa. Tsoro ne a rubuce a ƙarara a kan fuskarta. Da sauri Aisha ta ƙarasa inda take, ta ce, Humaira, lafiya ko jikin ne? Amma yadda ta ga jikinta yana rawa ya sa ta fahimci lallai ta ji maganganunsu da Mami. Amma wane part ɗin ta ji? Part ɗin ana neman iyayenta ko part ɗin za a yi mata aure? Tsoron da ta gani a fuskarta ya sa ta fahimci cewa maganar aure ta ji. Ta rasa abin da za ta gaya mata. Humaira ta yi magana a hankali ta ce, ki yi haƙuri Anty Aisha, na yi miki ƙarya. Aisha ta riƙe kafaɗarta ta ɗan girgiza ta ta ce, ƙaryar me kika yi min Humaira? Yi min magana mana. Nan da nan hawaye ya fara bin kumatun Humaira. Ta ce, na yi miki ƙarya a kan shekaruna. Ban isa aure ba wallahi, shekarata 16. Wani jiri Aisha ta ji yana neman ɗibar ta, kunnenta har ƙara yake yi mata. Ta tsaya tana ƙarewa Humaira kallo. Ita kuma Humaira sai ta ɗauka kallon tuhumar me yasa ta yi mata ƙarya take yi. Sai ta turo baki ta sunkuyar da kanta tana wasa da bakin rigarta. Hakan da ta yi ya sa Aisha ta ga ta yi mata kama da wata. No, ba wata ba, wani abu, amma mene ne? A take ta yi tunanin. Ta saka hannu biyu ta rufe bakinta, sannan ta juya da sauri ta bar Humaira tana tsaye tana kallon ta da mamaki. Store room ɗinsu ta buɗe ta shiga, gaba ɗaya jikinta rawa yake. Zuciyarta tana wani irin bugu. Take neman abin da ta san ta ajiye a cikin store ɗin all those years.
Wajen minti 5 sannan ta samo shi. Ta saka bakin rigarta ta goge shi ba tare da ta damu da ɓata rigar tata da ta yi ba. Hoton Khadija ne, lokacin ba ta fi shekarun Humaira ba. Riga da siket ne a jikinta 'yan kanti. Ta riƙe bakin rigarta ta turo bakinta cike da tsiwa irin tata. Tun suna tsohon gidan su Aisha ta ɗauko hoton daga dutse ta kafe a falonta. Sanda za su dawo sabon gida Nura ya tubure sam ba za a kafe hoton a gidan ba. Shi da kansa ya kawo shi cikin store room ɗin ya ajiye. Da sauri ta ɗauko hoton ta fito. Humaira tana nan tsaye a inda ta bar ta, Aisha ta tsaya ɗan nesa kaɗan da ita, sannan ta ɗago hoton ta nuna mata ba tare da ta ce komai ba. Da farko Humaira kallon hoton kawai take yi, sai kuma lokaci ɗaya gaba ɗaya fuskarta ta canza ta yi fari tas kamar babu jini. Cikin rawar murya ta ce da ƙarfi, "Mama." Sai kuma ta kwaso a guje ta karɓe hoton daga hannun Aisha tana kalla cike da ruɗani. Sai kuma ta rungume hoton a ƙirjinta ta durƙushe a ƙasa. Ta fara wani irin kuka mai ratsa zuciyar duk mai sauraron ta. Aisha ba ta buƙatar wata amsa kuma. Babu abin da take so a yanzun irin ta samu hawayen da take riƙewa tun a Yola su fito amma sun ƙi fitowa. Sai zugi suke ƙara wa zuciyarta. Ta durƙusa a gaban Humaira a hankali ta ce, "My daughter." Humaira ta ɗago idanu sharkaf da hawaye ta ce, "A ina kika samu hoton mama? A ina kika san ta?" Kafin Aisha ta amsa suka ji bugun ƙofa. Aisha ta juya ta kalli ƙofar ta ce, "Who is there?" Aka yi magana amma bata ji ba, sam bata san abin da zai katse mata moment ɗin nan. Don haka ta kira mai aikin da ta ce ta je ko ma waye yake buga ƙofa ta gaya masa ba ta da lokaci. Ta sake jawo Humaira jikinta tana tunanin ta inda za ta fara mata bayani. Ta ɗago fuskarta da hannunta ta ce, "Kin tabbatar wannan ita ce mamanki?" Kai kawai Humaira ta gyaɗa mata. Ta yi ƙanƙanta a hoton amma babu tantama ita ce. Mai aikin ce ta dawo ta ce, "Mommy, wasu mutane ne mace da namiji. Na ce musu kina busy amma macen ta nace sai ta shiga. Ni tsoro ta bani wata iri da ita. In kira mai gadi ya kore su?" Aisha ta ɗan yi tsaki. Shi mai gadin mai yasa ya bar su suka shigo tun ma da fari? Amma kuma sai ta ji ta kasa cewa a kore su ɗin. Ta miƙe tsaye tana kallon ƙofar, sai kawai ta fara tafiya zuwa ƙofar. Sai kuma ta fara gudu. Da ƙarfi ta buɗe ƙofar idanunta a waje. Wata hargitsatstsiyar mata ce a tsaye, kallon farko idan ka yi mata za ka ɗauka mahaukaciya ce. Sai ka kalle ta sosai sannan za ka fahimci cewa da hankalinta. Tsabar wahala da talauci ne ya mayar da ita haka. Idanunta manya-manya tamkar na mujiya, fuskarta a mokaɗe. Ga wani ƙaton tabo a gefen fuskarta na dama. Ga uban haƙora yalaye da fatar bakinta ta kasa rufewa. Fatar ta fara ce amma in ba kalla ka yi sosai ba za ka ce ba farar ba ce saboda tsabar yadda ta lalace. Ta tsatstsage ta kuma yi dabbara-dabbara. Ta rusuna a gaban Aisha ta ce, "Hajiya, don Allah nan ne gidan Alhaji Nura wanda yake da mata Hajiya Aisha?" Aisha ba ta ba ta amsa ba, kallonta kawai take yi tana jin kamar numfashinta zai bar ƙirjinta. Duk da yamutsewar halittarta, duk da yanayin da take ciki a yanzu, wannan bai sa ta kasa gane 'yar uwarta ba. Cikin rawar murya Aisha ta ƙara matsowa kusa da matar tana ƙare mata kallo. Cikin rawar murya matar ta ci gaba da magana, "Yarinya muke cigiya. Tun daga gidan marayu na Lagos aka turo mu nan. Shi ne su kuma suka ba mu address ɗin gidan nan suka ce a nan ake riƙonta. Sunanta Humaira." Ta faɗa hawaye yana bin idonta ta ƙara da cewa, "My beautiful baby, my Aisha." Humaira sai kuma ta ɓalle da kuka gaba ɗaya. Daga ji ka san cewa faɗar sunan kaɗai ba ƙaramin taɓa zuciyarta yake yi ba. Duk abin da take faɗa Aisha ta yi. Sai dai yawu ya kafe gaba ɗaya daga bakinta ballantana ta iya furta wata kalma. Da ƙyar ta iya haɗa kalma ɗaya ta ce, "Khadija." Da sauri matar ta ɗago kai cikin mamaki da ruɗewa, sunanta ne Khadija. Amma yaushe rabon wani mahaluƙi ya kira ta da shi? Kuma a ina wannan haɗaɗɗiyar matar ta san sunanta? Ta yaya? Amma kuma ba ta iya cewa komai ba sai kallon Aisha take yi. Babu alamun recognition ko kaɗan a idonta. Humaira da take tsakiyar falo riƙe da hoto tana jiran amsar tambayar da ta yi wa Aisha ta ƙaraso gurin da suke. Ta ƙaraso gurin da suke ta sake maimaita tambayar, "Anty Aisha, ina kika samu hoton mamana?" Muryar da matar ta ji ya saka ta kalli Humaira da sauri. Ai kuwa kamar wadda aka yi wa allura sai ta miƙe ta nufo Humaira saboda sauri. Rama da kuma yadda jikinta yake karkarwa sai ga ta ta yanki jiki ta faɗi.
Ta sake miƙewa tana ƙoƙarin kamo Humaira wadda ita kuma ta yarda hoton hannunta ta ƙwalla ƙara ta ruga bayan Aisha. Ta ɓuya tana cewa, "Anty Aisha, ki taimake ni, mahaukaciya za ta kama ni." Wannan kalaman su suka saka Khadija durƙushewa a ƙasa cikin wani irin gunjin kuka. Aisha da har yanzu idanuwanta suke a kafe, ta matso ta kama ta ta miƙar da ita tsaye, ta sake kiran sunanta, "Khadija, Khadija, ki kalle ni, ni ce Aisha, ‘yar uwarki Aisha." Khadija ta tsaya da kukan da take yi tana kallon matar da ta kira ta da Khadija, ta kuma kira ta da ‘yar uwarta Aisha. A ina ta san tana da ‘yar uwa Aisha? Ita dai a saninta ko Baby ba ta san da zancen Aisha ba, ballantana har ta gaya wa mai riƙonta. Ta ƙare mata kallo tun daga ƙasa har sama. Ba ta da ƙiba amma kuma sam ba za a saka ta a sahun ramammu ba. A idonta sai ta ga ta yi mata kama da wata 'yar Nigerian films mai suna Genevieve. Sai dai wannan hancinta ya fi na Genevieve ɗin tsawo. Babu abin da yake tashi daga jikinta sai wani ƙayataccen ƙamshi. A hankali ta saka busasshen hannunta mai ɗauke da zaƙo-zaƙon faratan da suke cike da datti, ta shafa fuskar Aisha, sai a lokacin hawaye ya zubo daga idon Aisha. Ta saka hannu ta riƙe hannayen Khadija. Khadija ta kai dubanta kan hannun Aisha. Sannan kuma ta ga wannan scar ɗin a wrist ɗin hannun Aisha na hagu. Sai ta tuno lokaci na ƙarshe da ta ga Aisha, ranar da ta ƙwace mata miji. Ranar da aka ɗaura aurenta da Kamal sun zo za su gudu. Aisha ta tari gaban motarsu, a lokacin ji take yi ranta tamkar ta fi kowa sa'a a rayuwa. A lokacin ji take a ranta tamkar ta yi winning wani game ne. Tun daga lokacin ne kuma rayuwarta ta fara canzawa. Ta tuno lokaci na ƙarshe da ta ji labarin Aisha, an ce mata tana gidan Anty Bilki. Ta samu karyewar zuciya wanda ake tunanin ya taɓa ƙwaƙwalwarta. Don haka a yanzun tana tunanin za ta samu Aisha a gidan mahaukata tana karɓar magani. Ba wai a Abuja ba inda haɗaɗɗun mata suke. Ita ɗin kuma ‘yarta tana mata ihun mahaukaciya. Kanta ta ji yana juya mata, jiri yana ɗibanta. A lokacin idanunta suka sauka a kan hoton da Humaira ta yar a ƙasa. Hotonta lokacin tana Khadija kafin ta koma Kubra. Daga nan kuma ta koma Nafisa ko Aisha, sannan ta koma wani sunan na daban. Ita kanta ba ta tantance mene ne ba. Amma kuma me hotonta yake yi a wannan gidan? A lokacin ne tunaninta ya ƙarasa barin jikinta, ta silale ta faɗi sumammiya a kan ƙafafun Aisha. Aisha ta durƙusa a gabanta tana kukan da babu sauri. Hawayenta yana zuba a kan fuskar Khadija. Humaira ta durƙusa kusa da ita ta ce, "Anty Aisha, kin san ta ne? Wace ce ita? Kama take yi min da mamana." Aisha ta juyo ta rungume Humaira sannan ta saki kukan gaba ɗaya. A lokacin Nura, wanda tun ihun da Humaira ta yi ya fito ya tsaya a kan stairs yake kallon su. Yana son ya fahimci me yake faruwa. Ya ƙaraso ya ɗaga Aisha yana tambayar ta menene yake faruwa. Bata ba shi amsa ba sai nuna masa Khadija da ta yi da hannunta. Ya kalle ta ya sake kallon Aisha ya ce, "Wace ce wannan ɗin?" Cikin kuka ta ce, "Khadija ce Nura. Khadija ce ta dawo." Ya sake kallon matar da aka kira Khadija, shi bai ga kama ba sam. Amma tunda Aisha ta ce ita ce, to ita ɗin ce. Nan take wani tsoron Ubangiji ya fara shigarsa. Yana rarrashin Aisha yana tasbihi ga Ubangijin halittu, mai sassauya halittar duk wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Humaira kam kallon matar take yi kwance a gabansu. Wani abun ne yake fusgarta zuwa ga matar. A haka sai take ganin tamkar bata taɓa ganin matar ba sai yau. Sannan kuma kamar ta san ta a wata rayuwar. A gabanta ta zuba mata ido tana kallon ta. Babu hawaye ko ɗaya a fuskarta. Ta ɗago ta kalli Aisha take. Ta ɗago ta kalli Aisha da take ta faman kuka a kafaɗar Nura. Ta ce, "Anty Aisha, mama na ce wannan?" Aisha ta kalle ta da jajayen idanuwanta ta gyaɗa mata kai kawai. Humaira ta lumshe idonta tana tuno da kyakkyawar fuskar mamanta. Sau da yawa tana cewa bata taɓa ganin mai kyan mamanta ba. Ta tuno abin da ya faru a gidan Mr. Ojo da kuma kayan mamanta da ta gani cikin jini. Da sanar da ita da Musti ya yi cewa Ojo ya kashe mamanta. Haka ya gaya mata. Ta sake kallon matar gabanta sannan ta tuno abin da ya Sayyadi ya gaya mata. Ta ringa karantawa a duk lokacin da ta samu kanta cikin tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu wa ni'mal wakil. Sai kawai ta ji nutsuwa ta zo mata. Ta miƙe ta shiga kicin ta ɗebo ruwa ta fara shafa wa mamanta.
Aisha ma ta taho suka ci gaba da ba wa Khadija taimakon gaggawa har sai da suka ga numfashinta ya dawo daidai. Saboda motsewar da Khadija ta yi, Aisha ita kaɗai ta ɗauke ta, ta kai ta ɗakin baƙi da yake nan ƙasa, ta kwantar da ita, ta kunna mata AC. A falo ta tarar da Humaira a rakuɓe a gefen kujera, hannayenta rungume da hoton Khadija. Idanunta tas babu ko ɗigon hawaye. Ta san cewa tarin tambayoyi ne fal a zuciyarta, kamar yadda ita ma tambayoyin ne a tata zuciyar. Sai a lokacin ta tuna cewa Khadija tare suka zo da wani. Sanda ta buɗe ƙofa ta gan shi, amma daga nan bata kuma ganinsa ba. Waye shi? Nura ta sanarwa, shi kuma ya fita wajen da sauri, bai jima ba sai ga shi tare da wani sun shigo. Daga yanayin shigarsa ta kamala, tambarin sallah da ke goshinsa, carbin da ke riƙe a hannunsa zuwa yanda ya yi sallama, zai tabbatar maka da cewa ustaz ne. Nura ya ce, Humaira, kin yi baƙi. Ta miƙe daga bayan kujerar da take zaune. Kallo ɗaya ya yi mata ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, masha Allah. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Lallai yanzu hankalina ya kwanta Humaira. Ganin ki kawai da na yi ya tabbatar min da cewa kin sami kyakkyawar rayuwa. Hawayen daɗi ne ya zubo daga idon Humaira. Fuskarsa fuska ce da ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Shi kaɗai ne abokin shawararta a Lagos. Wurinsa kaɗai take zuwa ta samu natsuwa da kwanciyar hankali. Ta ce, ya Sayyadi. Nura ne ya yi masa iso zuwa kan kujera ya zauna. Sannan su ma duk suka zazzauna. Kafin su yi masa tambayar komai ya ce, na yi imani ku ne mariƙan Humaira ko? Nura ya girgiza kansa ya ce, ba mu ne mariƙanta ba, mu ne iyayenta. Cikin rashin fahimta ya ce, iyayenta kuma? Ni na san Humaira tun tana ƙarama, kuma a sani na ba ta san mahaifinta ba. Mahaifiyarta kuma ita ce baiwar Allah da muka zo tare da ita, ban gane me kuke nufi da iyayenta ba. Nura ya gyaɗa kai ya ce, mu kanmu sanda muka ɗauki Humaira daga gidan marayu ba mu san cewa muna da dangantaka ta jini da ita ba. Asali ma sai yau muka tabbatar da zarginmu. Ya nuna Aisha ya ce, wannan yayar mahaifiyarta ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Ni kuma ni ne mijinta. Sannan kuma mahaifinta abokina ne tun zamanin yarinta, yanda har zan iya kiransa da ɗan uwana maimakon abokina. Ya Sayyadi ya jinjina maganar cike da al'ajabin abin. Ya ce, to ina mahaifiyarta da muka zo tare take? Nura ya ce, ta suma ne saboda girman lamarin, amma yanzu ta samu bacci tana ɗaki. Kuma insha Allahu in ta farka za ta fahimci komai ita ma. Aisha ta ce, amma bawan Allah, ya aka yi kuka zo gidan nan? Shin dama kun san mu ne a gidan ko kuwa? Dan na ga kallon da Khadija ta yi min kamar ba ta yi tsammanin ganina a gidan nan ba. Ya Sayyadi ya ce, sam ba mu san ko su waye suke riƙon Humaira ba. Mu dai mun nemi sanin inda take sai aka ba mu address ɗin gidan nan. Da ƙyar ma aka ba mu address ɗin. Da farko ma hana mu suka yi saboda security. Nura ya ce, ikon Allah. Aisha ta ce, amma me ya faru da Khadija? Ya aka yi ta rabu da ‘yarta har tsawon wannan shekarun, kuma ni yarinyar ce min ta yi mamanta ta rasu? Me ya faru? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.